Beat News, sashen Hausa na muryar Burtaniya. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna labarai daga marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu, littafi na ɗaya, wacce Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa. Ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da mama take cewa, Baturiya Maryam, ko ruwan gidanmu ba a sha ba? Ko da yake ban ga laifinki ba, matsa miki aka yi kika shigo wajenmu. Wai dan ƙarfin Ali sai Tayar ya yi ƙoƙarin ya ɓatar da maganan ya kawo a yi wasa akan Ahmad da Ibrahim. Na rinka shan mur ga Tayar amma bai ce komai ba game da abin da mama ta ce a dalilin halin da Alhaji ke ciki. Kafin mu bar Katsina sau uku mama na aiko baban gida wajen Tahir. Ni ba wai abubuwan da take tambayarsa ba ke tada min hankali. Na lura ta yi ɗamarar janye ɗanta ne a yanzu. Kwana 4 da komawar mu Lagos, waya ta yi ƙara da safe. Tahir ne ya ɗauka. Ina tsaye na gyara ma Ahmad kwalar rigarsa na makaranta. Na ji Tahir ya ce, "Hello? A'a mama ce, yaya baban?" Gabana ya yanke ya faɗi. Wato Tahir har lambar wayar mu ya baiwa mama? Shikenan zance ya lalace. Na mayar da hankali na wajen sauraron abin da mama za ta ce. Sai na ji Tahir ya ce, "Yaushe kenan mama?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga mu nan zuwa. Zuciya ta tsargar min lalle rasuwa aka yi. Tahir ya juyo gare ni yana faɗa, Maryam, sai mu ɗauki haƙuri. Mun yi rashin baba. Tun jiya da daddare, yau da safe aka rufe shi. Sun yi neman mu a waya, babu hanya, sai yanzu aka samu layi. Na rabka salati ina kuka. Tahir ya yi sauri ya shige kewaye ya buɗe nashi faifayen kukan. Daga bisani muka shirya mu da yara. Muka shaida wa Inusa za mu sauka a gidansa na Katsina. Mun cimma gida tun daga ƙofar gida har cikin gida ya cika makil da jama'a 'yan zaman makoki. Saboda haka na fi awa 2 kafin in ga mama. Ba na iya cewa ga iyakar kuɗaɗen da Tahir ya kashe a zamanin zamanmu a kwana 7 a Katsina. A kullum raguna 3 ake yankawa na yin abinci. Idan dai ba wasu aminan Tahir ne suka zo ba, sam ba na shiga ɗakin mama. Sai idan amininsa ne zai kai su su yi mata gaisuwa. Wannan bai fishe ni ba, balle ta yi min ma baƙar magana. Domin a ranar da aka yi kwana 5 da rasuwar Alhaji, da yamma na leƙa an yi mata sai da safe za mu masauki. Mama ta dube ni shekeke ta ce, "Ai ga irin ta nan, da kin amince dan mulkin nakin ya gina miki gida a Katsina da zuwa gidan abokai ba. To baki yarda ba, kin raba shi da Katsina." Ban ce da ita ofan ba. Haka nan Tahir bai yi amfani in ringa matsa masa da irin waɗannan ƙananan maganganu ba. Bayan mun dawo Lagos, jama'a suka ci gaba da zuwa mana ta'aziyya akai-akai. Mama kullum sai ta nemi Tahir a waya. Ba halina ba ne in rinka yi wa Tahir laɓe a waya, amma yawan wayar mama ya sa ni dole na rinka ɗaukar waya. Idan Tahir ya ɗauki kan falo, ni kuma sai in ɗauki kan ɗaki. Ina sauraron abin da suke faɗa. A kullum dai ƙorafi ne game da abinci da yake aika musu da kuɗaɗen cefane. Wai yaya Kabir na yin son ransa, don haka ya ringa aikowa ta hannunta. Nakan ji Tahir ɗin na cewa, "Haba mama, kin tuna fa komai za a yi gidan nan daga ke sai 'ya'yanki." Takan ce, "To wa ke yin wani abu in ba kai ba? Kabir riba kawai yake ci da kai. Hatta bil ɗin waya da wuta da na ruwa sai ya ci riba da kai." Ya ce wannan duk babu komai, 'yan tsegumi ne ke son haddasa fitina. A raina na ce, ho ni Mairo, an ƙyale ni kuma an koma kan yaya Kabir. Waya da ta yau da daddare ina ɗakin bacci, Tayar na falo gaba ɗaya muka ɗauka.
Jin muryarta ya sa na lafe na yi shiru. Na shiga sauraron ɗa da uwa. Ta ce, don Allah, na ji ka ce za ka zo Katsina cikin satin nan ko? Ya ce in Allah ya yarda. Ta ce to madalla. So nake ka sayo mana lesussuka wasu Hauwa. Ina son irin atamfofi da za su dinga sawa. Ya ce to, na baiwa Maryam ta sayo masu. Ta ja tsokon tsaki ta ce, ni yanzu bani da sirri sai Maryam ta ji? Ya ce haba mama, har yanzu yaushe idimomi za su bar ni in shiga kasuwa? Wallahi hatta ni kaina kayan da zan sanya Maryam ke shiga kasuwa ta siyo min. Ta ce to, ko ka sha haushi wallahi kana nan kwance tana ta arziki da kai, wai baka da lokaci. Idan ta siyo maka yadin 1,000 ta ce 5,000 ne fa. Ya ce wai mama, duk me ke kawo waɗannan maganganu? Shin idan ma Maryam ta yi arziki da ni, ina za ta kai su? In ce dai iyakar arzikinta gidana, domin ba ta da uwa balle uba. Ni ko fa a kullum aike na na hanyar Katsina. Haba mama, ku ringa lissafi a bisa al'amuran duniya. Ta ce sarki mai Maryam, ko da can ban iya galaba a kanta ba, balle yanzu da ta mallake ka ta hanyar mugayen ƙawaye. Ni sai da safe, abinda duk kai kanka. Tahir ya ajiye waya, ya zauna ya jugum ya ce, kai ni kan baba ya bar min wahala. Amma kuma sai ya tuna ba laifin babansa ba ne, ƙaddarar Allah kenan da ya fito ta tsatson mama. Ya miƙe ta shiga ɗaki inda nake, ya ɗan ja birki bakin ƙofa ya miƙo min hannayensa. Na miƙe a tsanake cikin rausaya da yake so da je ƙirjinsa. Na ji daidai kunnensa ya ce min, tun bayan rasuwan baba, sau nawa na ce miki Maryam I love you? Na lumshe ido ina dariya, na ce sau biyu. Ya ce a yau na ce miki Maryam ina ƙaunarki, Maryam ina son ki, Maryam ina sha'awarki da halayarki fiye da kowa da komai a duniya, kuma har sau 10. Muka ƙyalƙyale da dariya. Na ce ban yarda ba, ni ka faɗa min har sau 10 da ƙarfi nake so, kuma da sauri-sauri. Ya fara faɗi, na yi sauri na cusa hannuna cikin bakinsa na ce, Tahir me ya same ka? Kana son hana jama'a bacci ne? Muka zube bisa gado cikin dariya. Da safe muna kalaci ya ce yana son ya aike ni kasuwa saboda tafiyarsa Katsina. Na ce hakan ya dace, har da abin da mama bata ce ba duk na saya musu, ba don raina ya so ba, sai kawai don in bata haushi. Da ya je ce kin gani ko mama? Ai na gaya miki, kin ga har abin da baki ce ba ta sayo muku. Nan da nan ita ma ranta ya ɓaci, amma sai ta ce bari ta yi maka kisa da tsafin mata. Sai ta ce ai ka san don mun ce da Hauwa. Ya ce wace ce Hauwa? Don ke fa ta yi. Ya ce wallahi Hauwa mutumiyar Maryam ce. Tahir ya yi murmushi. Wannan ita ce maganar da mama ta taɓa yi game da ni. Ya ji daɗi. Me zai faru? Washe gari ya je masu sallama. Sai ya samu Hauwa ta shirya kaya tsaf, wai za ta biyo shi Legas gidanmu. Bai nuna damuwa ba ko zulumin fitina. Suka rankaya sai Legas. Zuciyata ta haɗu ta dagule min. Ƙiri-ƙiri na nuna ma Tahir da mama ban ji daɗin zuwan Hauwa gidanmu ba. Saboda Hauwa kusan in ce ma ta fi mama bala'i. Domin an tabbatar min dalilin barinta gidan mijinta don uwar gidanta shine dalilin da ya sa ta bar gidan. Ta yi sanadiyar mutuwar ɗiyar mijin. Al'ada ta ce ko ofis Tahir ya dawo sai na kamo hannunsa mun jera mun je ɗaki mun ci abinci. In ko tafiyar kwana yi dole ne in kwantar da jikina a jikinsa tsawon lokaci. Sun iso a daidai lokacin muna zaune a falo ina koyar da Ahmad Suratul Ikhlas. Gwamba na can Na yi ma Ibrahim wanka. Na dube su sama da ƙasa na watsar, na ce, yaya hanya? Hauwan ce ta amsa a sanyaye, lafiya lau. Su mama na gaida ku. Ni ma na amsa a daƙile. Tari ya tsaya tsororo, sai Ahmad ne abokin maganarsa. Ya ƙwalla min kira daga ɗakin barci kamar sau huɗu ban ansa ba. Hauwa na kallo na ƙasa-ƙasa ta miƙe. Na miƙe na je, ya ce me ke faruwa ne? Na ce da aka yi mene? Ya ce kin canza min halayyarki lokaci ɗaya. Na ce eh haka ne. Me Hauwa ta zo min yi a gidan nan? Ya ce Maryam, wannan wace irin tambaya ce? Hauwa ƙanwata ce, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Na ce da kyau, ni kuma matarka ce wadda ka rena da hannunka a irin tarbiyyar da kake so. Sannan kuma kanmu haɗe yake ni da kai. Ina da iko ka yi shawara da ni akan kowane ne zai zo. Amma ba rana guda ba kawai ka kawo min mutum. Ko da kuwa amarya ce za ka kawo min. Ya yi shiru zuwa can ya ce, eh haka ne, kin fi ni gaskiya a nan. Amma kuma ni ce min suka yi duk ɗakinmu Hauwa ce aminiyarki. Na yi sauri na ce sun yaudare ka Tahir. Hauwa ba ta ƙaunata tamkar mama. Ya ce to yanzu ya kike so mu yi da ita kenan? Na ce ka saka ta a jirgin safen gobe ta koma gida, domin babu abin da zamanta zai haddasa min face fitina. Ya ce a'a Maryam, ba zai yiwu ba, na yi mama rashin mutunci kenan. Ki haƙuri ta yi 'yan kwanaki da mu. Na ce komai ya faru kada ka yi kuka da ni. Ya ce wato ba zan samu goyon bayan ki ba kenan game da 'yan uwana da mahaifiyata, sai abin da kike son za a yi? To ki yi abin da ranki yake so. Ya sa kai ya shiga kewaye ya feshe wankansa, ya fito ya tsala ado, ya kunna tabarsa ya fice daga gidan abinsa. To jama'a, a nan za mu dasa aya. A shiri na gaba za mu ƙara daga inda muka tsaya. A madadin Drum Beat News sashen Hausa na muryar Burtaniya ta kawo muku wannan shirin. Ni Zainab Abdullahi Raji da na gabatar nake ce da ku kasance da mu lafiya.